أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره الدار العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu na dausayin maki sallallahu alaihi wa sallama a cikin littafin nan mai albarka, wato Tarihul Hawadis wal Ahwal Annabawiyya na Sayyid Muhammad ibn Alawi al-Maliki al-Hasani rahimahullahu ta'ala. Muna cikin shekara ta 2 ta hijiran maki alaihi salatu wassalam. Idan ba manta ba, mun za mu tashi wato gazwatu Bani Qainuqa, wanda ke batnin nemin Yahud, wato wani dangi ne cikin dangogin Yahuda a mazauna Madina. Malami ya ce wafiya gazwatu Bani Qainuqa batnin min Yahudil Madina. A wannan shekarar fiya aifi sanati thaniya alhijriya, shekara ta 2 ta hijira, wato yaƙin Banu Qainuqa ya faru. Banu Qainuqa wata kabila ce cikin kabilun Yahuda Madina. Lahum shaja'atun wa sabrun, ya ce mutane ne da suka shahara da jarumta da kuma haƙuri wurin yaƙi. Wa kanu khulafa a Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, sun kasance aminai ne, wato suna da hilf, suna da alkawari na jibantaka tsakaninsu da shugaban munafukan Madina, shi Abdullahi dan Ubay dan Salul. Wato shi hilf kamar a ce a wannan yaren zamanin mu ce akwai wato kaman pact ko wani abin nan, wani treaty ko wani convention da ƙasa da ƙasa za su yi signing su ce duk abin da ya shafi da ya shafi ɗaya, kamar wani form of alliance ne, wani abu ne na haɗaka tsakaninmu da kudu, wanda ya taɓa ku ya taɓa mu, wanda ya taɓa mu ya taɓa ku. Suratul Hashi tana mana bayanin concept ɗin, ba wai sunar ba, duk sunan bai zo cikin Suratul Hashi ba. Ibn Abbas yana kiran suran Suratu Bani Isra'il, saboda huwa allazi akhraja allazina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal al-hashr ma dhanantum an yakhruju. Wato inda take faɗin terms ko binding agreement na hilf shine inda yake cewa alam tara ila allazina nafaqu yaquluna li ikhwanihim allazina kafaru min ahli alkitabi la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum.
Na'am.
Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shin baka ga waɗancan munafukai, wannan munafukai waɗanda suke ga ƴan uwansu kafirai cikin Yahudawan Madina cewa in dai har an kore ku, to wallahi sai dai a kore mutane? Wannan kaga bai faɗi hilf ɗin ba, amma ya faɗi commitment na kowane ɓangare. Ɗan wannan ɓangare ce is committed, in dai an kore ka, an kore ni, an kore ni, an kore ka. La in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum, kuma wala nuti'u fikum ahadan abadan. Ba wanda zai ba mu umarni da niyan yaƙin kuma masa biyayya, kowaye shi. Ahadan da na kira yana nufin kowaye. Abadan, har abada ba wanda zai ba mu umarni akan kuma bishi. To in kuma aka yaƙe ku, wala in qutiltum lanansurannakum. In kuma aka yaƙe ku, to wallahi mu aka yaƙa, za mu ba ku gudunmawa duk 100%. Allah ya ƙaryata su, ce wallahu ya shaɗu innahum lakadibun. Allah shi da ƙarya suke, zancen baka ne kawai. Ya Rasulullah, yadda suka yi alƙawarin waɗancan, ni ko bari in gaya maka abin da zai faru. La in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum wa la in qutilu la yaqtuluna la yansuruna wa la in nasaru, kuma a kaddara sun taimaka ma, la yawalluna al-adbar summa la yunsaru.
Allahu akbar.
Yace ƙarya suke, cika baki ne. Wallahi in an kore su ba su da su fita tare da su a kore su tare ba. Idan kuma aka yaƙe su, kuti la yansuruna, ba wani taimakon da su yi ba su. Kai a kaddara ba su taimakon, wala in nasaru, in ko suka ba su taimakon, to wallahi la yawalluna al-adbar, a gujiya su jiya su ba da baya su gudu su ranta a lokacin kuma sun malayin tsaro su ba samu ne taimaka musu ba. Wannan na kawo ayin ba ita ce wannan kadiyar ba, wannan wancan za mu zo kansa na Banu Nadir, wannan na Banu Qainuqa ne. Ina so mu fahimci me hilf. In an ce kanu hulafa a Abdullahi ibn Ubayyin, Ibn Salul. Su abokannan yarjejeniya ne na wato na duk wanda ya taɓa ka ya taɓa ni, wanda ya taɓa ni ya taɓa ka, da shugaban munafukan Madina shine Abdullahi dan Ubayy dan Salul. To da a fahimci concept ɗin ne. To wa awwala yahudin, ana ji ko? Naqadu al-ahada wa azharu al-baghya wal hasada. Su ne yahudawan farko a zamantakewar Madina da suka saba wa alƙawarin sahifatul Madina. Akwai yarjejeniya ta zamantakewar Madina da ma'aiki alaihi salatu wasalam yana isa, ita aka fara drafting. Ita wannan yarjejeniyar constitution ne na zamantakewar Madina. Wallahi yau in ka ɗauki takardar nan da ma'aiki sa aka rubuta, ita ce ta ba da daman zamantakewa na duniyar da muke ciki a yau.
Allahu Akbar.
A takardar fa ba ta tilasta arnan Madina su musulunta masu bautan gumaka ba, ta ma yarda akwai suna da yancin addininsu. Ba ta tilasta Yahudawan Madina su musulunta ba, ta ma yarda suna da yancin zama kuma suna da yarjejeniya kuma su yi addininsu. Musulmi kuma na da nasu, kowa da haƙƙinsa. Sai ya zama gaba ɗaya mukawwinatul mujtama, wato waɗanda suka taru suka kawwana al'ummar Madina, kowanne an ba shi haƙƙin samuwa, haƙƙin ibada, haƙƙin kasuwanci, haƙƙin ‘yanci, kuma yana da dama nan ƙasarsa ce, kuma in an kawo Madina hari da shi za a taru a kare Madina. Madina ta haɗa mu, wani bai isa da sunan addini ko ƙabilanci ya kawo Madina hari mu bar shi. In kun taɓa shi ce ba da ku nake Yahuda ba, da musulmi nake. In sun taɓa Yahuda ya ce musulmi ba da ku nake, ku bari in gama da Yahuda Madina. Kar a yadda. Zamantakewan gari bai karɓi wannan ba. Wani ba zai zo da reko ce da makocin ka nake ba da ka, ai kai da shi din ba ai akwai bambanci, ai addinin ku ba ɗaya ba, ai yaran ku ba ɗaya ba, kai Hausa Fulani ne, shi ko ba gambare ne shi. Kar ya yadda ya rena ma wayo. Annabi ne malamin ka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wayewa an kare a nan wurin, an kare wayewa. Wannan wayewar da ita duniya ta ɗauka, wani ɗan ƙwaya bai isa ya shigo gari ya nika raina mutane hankali yana musu dalili. Al'umma ta bi koyar ma'aiki, ta waye, ta san wani ba zai zo yau da da makoci na ya ce ka bari in gama da shi, ba musulmi ba ne, arne ne, dama addinin ku a jihadi nake yi. To ai wannan yankin da muke ciki wajibi ne ya zauna lafiya dan ni in zauna lafiya. Zaman lafiyan yankin ko shi zaman lafiyan shi wannan da kake ce mar arne ba musulmi ba. Da haka a takardar Madina, inda wani musulmi daga wajen Madina zai kawo Yahudawan Madina hari, musulmi za su haɗe da Yahudawan Madina su yaƙe shi. Ba su yi takabbaru suna Allahu Akbar, jihadi ya zo yi ba, ba wanda ya yaƙe shi. To wannan yana da muhimmanci matuƙa a fiƙihun zamantakewa. Ma'aiki sallallahu alaihi ba abin da ya bari. Abin da za ka yaƙi Yahudu Bani Ƙainuka ba kafirci ba ne, ba ƙin yadda da manzon Allah ba ne, ba daman tuntuni ba sai yadda da shi tun zuwa kuma aka yadda su zauna. Saboda sun saba terms na, wato sun yi violating yarjejeniyoyi da ƙa'idodi na constitution ɗin zamantakewar Madina. Su suka fara sai ya ce awwala man naqadul hada, awwala yahudin naqadu al-ahada, yahudawan farko da suka warware alƙawari, wa azharu al-baghiya, suka bayyana tawaye ma state. Da haka wannan ko a turancin zamani ana kiransa treasonable felony. Treason ne, cin amanan ƙasa ne. Ba inda za a yi shi a duniya, babu ƙasa a duniya yau saboda tsaban zama ya yi daɗi, saboda tsaban wayewa ta yadda ko cin amanan ƙasa kai committing za ta yafi maka, saboda ita wayayyar ƙasa ce. Ba ta duk duniya ba ta, saboda civilization ya wadaci jama'a. Amma gane mutum ko ya ci amanan ƙasa ba wani abu bane, bai wuce kawai babu wannan wayewar. Saboda sai fa inda ƙasar ba cin amanan mutum ya ba, cin amanan ƙasa treason is unpardonable. Ba yadda za mutum ya committing treasonable felony a ce a shi kenan je kawai ba komai. Wata ran za a tashi ba samu ƙasar ba ma. To shi yasa ba ƙasar da take yadda da irin wannan. Wannan kuma koyarwa ne na ma'aiki alaihi salatu wassalam. Dalilin koran waɗannan mutane kenan, dalilin yakansu da aka yi kenan.
Wa azaru albaghi wal hasada, da hasada musulunci da ma'aiki sallallahu. Wa kanat al-ghazwatu yawm as-sabt, wannan yaƙi ya faru ne ranar Asabar, nisfa Shawwal, rana ya taje kenan, ranar 15 ga watan Shawwal. Ba yau muna 16 ba?
Na'am.
Kaga saboda muwafaka ma da karatun dausayin ma'aiki, karatun namu kama agogo yake bi. Kaga yau ne 16, jiya aka yi yaƙin Banu Ƙainuka, yau muke biya. Jiya jiya ma'aiki ya yaƙi Banu Ƙainuka a Madina ran 15 ga watan Shawwal, sorry, oh, Shawwal ne wannan ko? Sorry, ba Sha'aban ba ne, ni na tafi nisfu Sha'aban, amma shi ɗin ma dai mun dace tun da wata ɗaya rage da kwanaki, ma'ana yau saura wata 2 daidai a yaƙin. Yau washe garin kwana 40 daidai ne, a washe garin wata 2 daidai ne da yin yaƙin. To da 15 ga watan Shawwal zai zama rana ya canje wata 2 nan gaba kenan. Washe garin da kuma shine yanzu muke karatu. To alhamdulillah dai duk muna cikin muwafaka. Ana ji yan uwa?
Na'am.
Fa hasarahum 15 laylatan. Manzal sallallahu alaihi ya kewaye ganuwoyinsu, aka kewaye aka rufe kwana 15, dare 15, darare 15, ila yaumi a ila hilali Zulqa'da, har zuwa jaririn wata na Zulqa'da ya kama. Kaga kwana 15 ɗin kenan, 15 ga watan Shawwal. An yi kwana 15, ai jaririn wata na Zulqa'da ya kama. Haka ne? To shikenan, fa qazafa Allahu fi qulubihim ar-ru'ba, yadda zai wa banu Nadir kenan. Fa qazafa fi qulubihim ar-ru'ba yakhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minina fa'tabiru ya ulil absar walaula an kataba Allahu alaihim al-jala'a la'adzabahum fid dunya. Allah ya jefa musu tsoro a zuciyarsu. Dama yana cikin mu'jizozi na ma'aiki alaihi salatu wassalam, yana cewa nusirtu bir-ru'bi masirata shaharin. Allah ya bani gudunmawa da jefa tsoro a zuciyan abokan gaba na wata guda kan na iso inda suke. In dai tafiya ba ta wuce wata guda ba, to kan na iso masu rukuci. Wani zai iya mamaki, yau ba inda za ka nufa a duniya kai wata ɗaya baka je ba, ko akwai? Ba kuma inda musulmi ya yi nisa da ƙasashen maƙiya musulunci inda ya kai wata guda, ko akwai? Akwai? To me yasa ba sa tsoron mu yanzu? Kuma mu ne rundunar ma'aiki, saboda mu biyo hanyar daidai ba. Mu musulmai ne, mu musulmai ne, amma ba mu cika sifan mu'minai ba. Alqur'ani ko cewa walan yaj'alallahu lil kafirin, bai ce alal muslimina ba, alal mu'minina sabila.
Subhanallah.
Ana ji? Ba mu cika waɗannan sharuɗa. Kai ko asuwaki ka daina yi kuka tafi yaƙi, akwai yawan a dalilin ka ci ku yaƙi, saboda sunan manzon Allah. Ana gane ko jam'i wani ku ya daina samu ko yayi wani fasikanci a hanya, to akwai yawan a dalilin shi yaƙin ku ya kare. To ba yaƙi muke yanzu ba, muna zaman lafiya ne alhamdulillah, inda ake zaman lafiya kuma shi muke buƙata. Amma inda musulmi su bi suluki Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani makiyin musulunci bai isa ya kawo musu hari ba, kan ya zo da wata guda Allah zai rugusa zuciyarsa komi yawan makaminsa. Amma duk inda ka gana zuwa mana wuta, ba mu cika sifan imani ba ne, sifan musulunci muka cika. Mu ma sai muka zama qalatul arabu amanna qul lan tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul iman fi qulubikum wa in tu'u Allah wa rasulahu la yalidkum min a'malikum shay'a. In dai kuka bi Allah da manzo, to alƙawari ne Allah ba zai tawaye wani abu daga cikin ayyukanku ba. To yan uwa, wannan shine abin da yake akwai cewa wato sai Allah ya jefa tsoro a zuciyarsu. Wa nazalu ala hukmihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Karshe da zama yayi zama, tsoro ya fada zuciyarsu, sai suka ce sun sauka kan hukuncinsa. Wa anna lahu amwalahum wa lahum an-nisa wa zurriya falahiqu bi azra'at fama kana aqalla baqa'ihim biha Wa akaza min hisnihim silahan wa alatan kathira. Sai suka sauka kan hukuncinsu alaihi salatu, suka ce sun yadda za su bar masa dukiyansu, za su tafi da matansu da 'ya'yansu. Sai suka tafi wani waje da ake ce masa Azra'at. Su ma nan ba su daɗe sosai ba a wurin. A nan ɗin manzala sallallahu alaihi wasallam a kaza min hisnihim silahan wa alatan kathira, sai zama ya ɗibi wato makamansu da yawa da aka samu a cikin ganuwansu, a cikin garin nasu inda suka ke suka yi ganuwa, unguwannin nasu, da kuma sauran kayayyaki da yawa. Wannan suke wasu kayayyaki kamar na yaƙi da sauransu da abubuwa. To wannan shekara ta biyu kanar kathiratal ahdath, tana ta hawadisu da yawa. A fana aka yi Badar, watar bata kare ba aka sake wani sariya. Mun karanta a baya sariyatu Bani Sulaim a cikin Badar. Ana fitowa Badar a watan Ramadan din dai, Shawwal, ga Banu Qainuqa. Ana ji ko? To wa fiha, a cikin dai har yanzu wannan wata, a wannan shekara, kanat gazwatu Suwaiq li'annahu kana aksaru zadil mushrikin wa ganami. Ana ji ko?
Na'am.
Gazwatu Suwaiq, wato an kira gazwatu Suwaiq saboda yawanci guzurin da suka yi na abinci. Ana ji ko?
Na'am.
Su kafiran wa ganama minhum muslimuna, kuma shine musulmai suka yi ganima, suka ganimta a wurin su arnan. Wa kanat yawmal ahadi, wannan yaki ya faru ranar Lahadi ne, li khamsin khalawna min Zulhijja, kwana 5, wato 5 ga watan Zulhijja kenan, bayan Zulqada da muka shiga ɗazu ta ƙare kenan. Yatlubu Abu Sufyan fi 80 rakiban. Manzala sallallahu alaihi ya fito ya biyo Abu Sufyan cikin mahaya guda 80. Wa kana Abu Sufyan halafa Allah ya massan nisa a wadduhuna hatta yakzuwa Muhammadan. Abu Sufyan a wannan fitan yayi rantsuwa ba zai ƙara taɓa mace ba, kuma ba zai ƙara shafa mai a jikinsa ba har sai ya yaƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma daman Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙa'idansa yana cikin war strategy nasa, wato al-strategiyar harbiya da barbari na yaƙi nasa alaihi salatu wassalam, baya jiran ka masa takakka, sai dai shi ya taso. Kana jina?
Na'am.
In dai ji labari zaka zo, to in Allah ya soya da zaka ji shi a farfajiyarka, sai dai ka ji kabbara yana cewa Allahu akbar, kharabat Khaybar, inna iza nazalna bi sahati qaumin fasa'a sabahul munzari. Shi kadai ne annabin da ana ji?
Na'am.
Kaga zaman lafiya zai tabbatarwa, amma da yake akwai zaman lafiyar da ba zai tabbatu ba sai an je yaki. Wani na cewa to Annabi shine rahama ga talikai, kuma haka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam zaman lafiya ya kawo, haka ne. To wannan yaƙe yaƙen fa, sai mu ce a'a, ai shi ya koya mana cewa wai dan ka zo tabbatar da zaman lafiya baya nufin wai ka naɗe hannu. Domin zaman lafiyar ba zai taɓa tabbata da naɗe hannunka ba sai ka yaƙi mayaƙan, ka yaƙi masu kawo rashin zaman lafiya, ka ci su da ƙarfi, sannan ka tabbatar da zaman lafiya.
Na'am. Allahu akbar.
Amma kawai ka zo kana ta murmushi cikin jama'a, kana salama, ai kana kuma gwamnati, kana hukuma. Yanzu duk gwamnatocin duniya idan suka tashi sukan tsara sha'anin tsaro da muhimmanci, su bashi budgetary allocation da fi na ko'ina yawa. Kuma ba sun yi don su tashi hankalin duniya ba ne, ba sun yi don su kawo yaƙi a duniya ba ne, bal sun mayi ne don su kawo zaman lafiya a duniya. Gwamnatin da tafi kowa ƙarfi a duniya yau, ita tafi kowa kashe kuɗi a harkar tsaro, ita ce gwamnatin Amerika. Kuma abin da take nan, in ka tambaye ta wai ke don me ke kashe kuɗi kan tsaro, don ki kawo tashin ce a'a, don ta tabbatar da zaman lafiya ne a duniya, don zaman lafiya ba zai tabbata ba makaman tabbatar da shi ba, ba ƙarfin soji ba, ba wannan kawai a tsaya ana ta nishaɗi ana sharholiya ba zai yi ba. Kowace gwamnati sai ta tabbatar ta je ta kai samari zarata sojojinta, an musu training na yaƙi irin na zamani, a koya musu Yadda ake sarrafa makamai, yadda ake yaƙi, yadda ake shiga sunkuru, yadda ake cimma magauta da sauransu. Kar ka ɗauka in an kai sojojin kowace ƙasa training, ka ɗauka ko zikiri ake koya musu ko tasbihi ko kuma in marar lafiya ya faru ga yadda su taimaka masa. A'a, wallahi kashe mutane ake koya musu, amma dan kowace ƙasa ba ta da tsaro in ba ta inganta tsaronta ba. Kowace ƙasa ba ta kawo nata gudunmawa wajen kawo zaman lafiyar duniya ba sai tana da sojoji, tana da makamai isassu, tana da ƙwararru wanda suka san harkar tsaro. Dalili haka ne kawai wancan taka wancan gwamnati wancan, sai a taru sai a samar da zaman lafiya a duniya. Ka sha ji ana cewa peacekeeping forces, sojojin tabbatar da zaman lafiya. Me yasa ba kai limamai su tabbatar ba da masu jalalai ne da ana ji da yan uwan muzakirai a ce mu ta zikiri kawai har Allah ya kawo zaman lafiya? Ba a kai mu zaman lafiya ake so a tabbatar, amma sai an kawo rundunan sojojin mayaka, har a ce United Nations Peacekeeping Mission, shirin sojoji na tabbatar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya. Kuma gogaggu ne, ƙwararru daga ƙasashe daban-daban za a tara. Hannun Najeriya akan ɗiba a je a kai su, su je su tabbatar da zaman lafiya a wata ƙasa. Kana jin da ba su iya faɗa da kisa da yaƙi da iya sarrafa kashi sun isa su kawo zaman lafiya? Ba za su iya ba. So ya kamata a fahimci wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi yaƙi, amma yaƙin da tabbatar da zaman lafiya ne. Bai taɓa yaƙi don tilasta wani ya musulunta ba. La ikraha fid din, qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Amma shi lafiya ba zai tabbata ba sai an yaƙi wajen tabbatar da shi. Ana gane wannan? To wannan shi ya maida ana jigo?
Na'am.
To shine zai tabbatar mana da wannan. Shikenan. Fakaraja fi mi'atai rakibin, Abu Sufyan ya fita cikin mayaka guda 200. Hatta atal arid nahiyatun min al-Madina ala thalathati amyal, har sai da ya zo wani waje da ake arid, wato wani wuri ne, wani yanki ne a Madina, bai wuce mil 3 ba daga Madina ta Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ana ji ko? Faraka dakhlan wa qatala rajulan min al-ansari wa ajiran lahu. Ya kona bishiyoyin dabinai, sannan ya kashe wani mutumi cikin lansarawa, yana da ɗan ƙodagonsa, ya kashe ɗan ƙodagon. Wara'a anna yaminahu qad hallat, cewa ya zo abin da bai wuce mil 3 kafin Madina ba, ya yi atakin ga wurin, ma'ana ya ƙona musu dabinai, ya kashe balansari, ya kashe masa ɗan ƙwadago. To a nasa ganin ai wancan rantsuwar da ya cewa ba zai ƙara taɓa mata ba, ba zai ƙara shafa turare a jikinsa ba har sai ya yaƙi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ai ya riga ya cika rantsuwa. Tunda ai wannan wanda ya kashe mutumin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kuma dabinansu ya ƙona, kuma ɗan ƙwadagonsa ya kashe, to yana gani ya cika wannan. To kowanne ɗin annabi bai bari. Fakaraja, a dalilin wannan ne fita yaƙin. Annabi bai tura ba, mutum ɗaya aka kashe, mutum ɗaya sai ɗan ƙwadagonsa aka ƙona dabinai. Amma babban komanda askarawan musulunci shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kansa ya jagoranta ya fita. Ana ji? Liliqai Abi Sufyana, ya fita don saduwa da Abu Sufyana. Fa fatahu, kafin ya je ya gudu sai ya samu ya tsira. Waraja sallallahu alaihi wasallama ba'da gaibatihi khamsat ayyami. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya dawo bayan kasancewarsa bai Madina na kwana nawa? Kwana 5. Ana ji ko? Allah ka dibi wannan dakkakewa, hatta lissafin kwana kwana ake wa ma'aiki, rana rana, nawa ga wata ya fita, kwana nawa ya kafin ya dawo, kuma da ya je an samu an yaƙin ko ba yi ba, wancan ɗin ya gudu ko ya me ya faru, duk dai saboda muhimmancin kwanakin masu albarka. Kuma annabi a nan makaranta ya buɗe shugabannin duniya ba, makaranta ce babba, saƙo yake aikawa. In ran mutum ɗaya annabi zai jagoranci runduna ya fita da ran mutum ɗaya, mutum ɗaya ba.
Mutum ɗaya bai tura ba, ya fita alaihi salatu wassalam. Da haka wannan concept na cewa shugaban gwamnati shine commander in chief of the armed forces, manzo Allah sallallahu alaihi ya fara tabbatar mana da shi cewa shine babban kwamandan askarawa. Dalili ko ce sa ma da kansa zai jagoranta ya fita, ba don komai ba saboda wannan muhimmancin tsaro, muhimmancin zaman lafiya, muhimmancin cewa zaman lafiya baya tabbata sai an yaƙi masu ƙoƙarin rashin kawo shi misali. Wafiya a shekarar ne sariyatu Muhammad ibn Maslama, a ciki ne shekarar ne Annabi sallallahu alaihi ya tura yaƙi, ya tura Muhammad ibn Maslama, ana ji, da runduna, ko da yake ba wata runduna ce da yawa ba, mutum huɗu, wa arba'atin ma'ahu, ana ji ko, wa arba'atin ma'ahu ila Ka'b ibn al-Ashraf an-Nadiri li 14 lailatin madad min Rabi'il Awwal. A shekarar nan Nabi sallallahu alaihi wasallam Muhammadu ibn Maslama da mutum huɗu su bi shi su rufa masa baya, su je su yaƙi Ka'ab ibn al-Ashraf, ana ji ko, dan Banu Nadir, shi yasa ce masa an-Nadiri. Wancan suratu Bani Isra'il da muka biya ɗazu, suratul Hashi, Ibn Abbas na kiranta suratu Bani Isra'il, ayoyinta 24. Wallazi aka jallaze ka min ahli kitabin diyari, ana ji ko?
Na'am.
Shi kuma dalili, mutum ne da ya sa annabi a gaba da cutarwa da zage-zage da kamfen da ɓaci da sauransu da zagin musulunci da tozarta addini da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ji ko? To ya za a yi? Sai a sa masa ido saboda haƙuri, saboda zaman lafiya ya kana wannan a zaman Makka kenan.
Na'am.
Ka gane magana na?
Na'am.
Lokacin babu gwamnati.
Na'am.
In ba gwamnati kan bayar da muka iya yanzu ba gashi ana ta zagi, saboda sai dai mu kai ƙara wurin gwamnati ta ɗau mataki ko?
Na'am.
Abin da annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ɗaukar mataki a Makka ba, ba gwamnati. Shi ko musulunci bai yadda mutum ya ɗau mataki da hannunsa ba, sai dai hukuma. A gane wannan fiƙihu mai zurfi ne.
Gaskiya.
Me yasa a Makka ana ta zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, ana cin mutuncin musulunci, ba taɓa ɗaukar mataki? Saboda ba hukuma.
Na'am.
Nan kuma a Madina gwamnati, wanda ya taɓa annabi sallallahu alaihi wasallam hukuma ya taɓa, kuma tana da ƙarfin da za ta yi ta tabbatar da hukuncin da ya tabbata. Can kuma lokacin ba a kafa gwamnatin musulunci a Makka ba, haka ana ji ana gani za su yi ta yi. Daga ba Allah ya musu hukunci a Badar ko ba haka ba ne? Ai ya hukunta su a can shi.
Tabbas.
Yawwa. To wannan shine bambanci anan kuma. Shi yasa musulunci ba zai tolerate wani ya riƙa zagi annabi sallallahu alaihi wasallam a bari ya riƙa yi ba, ba za a bari ba. Kuma sababbin hukunce hukunce kan zagin ma'aiki ma suka da tabbata bayan nan. To shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ce man yu'dhiruni min Ka'ab ibn al-Ashraf fa innahu qad adha Allah wa rasulahu. Jama'a, wa zai mun maganin Ka'ab ibn al-Ashraf? Wallahi ya cuci Allah da manzonsa. Muhammadu bin Mas'ud ya ce ana laka bihi ya Rasulullah, ana akfikahu. A ni zan ma maganin sa. To sai ya dashi da mutum huɗu su bi shi, suka je suka yanke masa hukunci a ranar 14 ga watan Rabiul Awwal kenan, ana ji ko? To wa kana izin nabi sallallahu alaihi wasallam fa qatalahu Allah fi dari laylan, da Allah ya kashe shi a gidansa ta hanyar wannan sahabi Muhammad ibn Maslama. Fa asaba al-Harith ibn Aus laylata izin jarahatun. A wannan dare rauni ya samu shi Harith ibn Aus a wannan dare saboda ƙoƙarin da suka je wajen aiwatar da wannan aiki. Fatafala alaiha annabi sallallahu alaihi wasallam falam tuzihi ba. Annabi ya tofi akai daga lokacin shi kenan bai ƙara masa ciwon wurin ya warke. Wa kafa inda zalika yahud, Yahuda suka firgice da suka ga haka. Daman fa in ma taskafan nan fil harbi fa sharrid bihim man khalfahum la'allam yadhakkaru. Don a firgita raguwa dole a yi wannan hukunci, saboda akwai hukuncin da ana idan a firgita ya zama deterrent, ya zama rad'an lil mujrimi, ya firgita maƙiya Allah su san cewa abin nan.
Sai suka ji tsoro, ba su ƙara ba. Wa fiya gaza sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Gaɗafana ila Najdin lisintai asharatan madat min Rabi'il Awwal fi 450 farisan. A wannan shekarar ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi Gatsafana can wurin Najdu a 12 ga watan Rabiul Awwal, cikin mahaya mayaƙa mutum 450 mahaya akan dawakai farisan. Wa fi arada da Asur ibn al-Harith al-Muharibi al-Fatka bihi sallallahu alaihi wasallam mana Allah minhu. A shekarar ne dai a yaƙin, ana ji ko?
Na'am.
Wannan gazo Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ni kafiri da Asur ibn al-Harith al-Muharibi ya so ya ta'addanci kan rayuwar manzon Allah sallallahu Allah ya kama shi. Dalili, ana wajen yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam jama'a sun rarrabu, ya samu wani waje ya kwanta a gindin bishiya, ya rataye takobinsa a rataye akan bishiya, yana kwanci kama ana bacci haka. Kafin na ya laɓuɓo, sai ya ɗauke takobin, sai ya ɗaga shi kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manyan na'uni mink, yanzu ga takobi ina tsaye da shi akan ka, wa zai karɓe ka daga ana, wa zai kare ka? Annabi ce Allah. Take hannunsa suka murguɗe, Allah ya kama hannayen ya murɗe takobin, suka faɗi, takobin ya faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗaga ce, to kai kuma zuwa ga wa zai ƙwace ka daga wurina? Sai ce babu iman to bai da gowa. Zalika wa anna Allah mawla allazina amanu wa anna al-kafirina la mawla lahum. Yace babu.
Allahu akbar.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, to je kana yafe maka. Ana ji ko? Yace je kana yafe maka. Shikenan sai ya musulunta. Ya je wajen jama'a sai ce, jama'a, na zo wajen mutumin da wallahi baya rama mugunta da mugunta, na zo daga wani mutum da bai rama mugunta da mugunta, wanda yake rama, wanda yake yafiya, alaihi salatu wassalam. Fa asla shine ce fa man awallahu minhu, Allah ya nishi daga hakan. Wa waqa sai min yadi, takobin ya faɗo daga hannunsa. Fa akaza annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗau takobin, fa aslama da asu, ya bi masa, ya musulunta. Sun maraja annabi sallallahu alaihi wasallam ba da gaibati ihda ashara lailatan. Kaji wani mai daɗi. Annabi bayan yayi kwana 11 bai Madina, bayan na ya dawo, wannan miyar kaidan bai gamu da wani makirci na makiya ba, ba abin da suka yi da shi. Za mu kwana nan insha Allah, sai mun sake dawowa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq al-miqdar al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamu alaikum.